Wai ki saboda Allah, eh masoyiya, ki sani na baro inda nake, baki san uzurin da nake yi ba. Na zo gidan mutanen nan na karɓa miki dambun nan na kawo miki kawai sabida na faɗa miki gaskiya. Ko gaskiya ce ba kwa so, sai dai in mutum ƙarya zai yi ta yi. Daga cewa na san su, na faɗa miki gaskiyar lamari, shikenan sai ki fice ki watsi da abincin nan, ki zo ciki, ki zo ki zauna. Daidai ne wannan yanzu saboda Allah?
Wai ka kyautata min ka kamun. Ka dai je gidan budurwar ka karɓo abinci ka kamun saboda tsabar renin hankali. Kuma rena min hankali kai da ita.
Na ga yanki bayan da alaƙa da yarinyar da me ke damun ki?
Ka ga yaya, bana son abin da kake min. Ni fa wannan renin hankalin naka bana son shi yaya. Shikenan mutum daga samun ciki ka je duk yan matan ka ka dawo da su. Har na baya ka yi sababbi. To me riba ka in ka haka din? Ni ma fa ina da inda zan yi in koma kamar su fa. In koma daidai da daidai, in daina jin ina sha'awar wani dambu da waye da waye, in dinga jin rayuwata normal, ba yanzu da nake jina kamar mara lafiya ba. Wallahi ina da hanya, Allah kun wallahi sai in cire cikin nan.